Zauna in samu sanyi. Ƙazamin shirin da hankalin ban ji daɗinsa ba. Ina waiwaye, ina zan zauna in samu sanyi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sale.
Na'am.
Kaga wata yarinya mai ɗauka hankali?
Kai dan baki. Ta yi ma ne?
Yau in ba ta yi mun ba saboda Allah zan yi zaka ji na yi magana?
To me kake jira? Ai sauri kawai ka buga ar ka buga ribas kawai mu juya maka.
Sai ka faɗa ba Sale.
Allah wallahi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Baiwa Allah, Allah dan tsaya ina son in yi magana da ke to Allah.
Wa alaikum salam. Lafiya?
Wallahi wata magana nake so mu yi da ke ta arziki. Baiwa Allah.
Wace irin magana? Dan Allah ka yi haƙuri, matar aure ce ni.
Haba, haba yarinya.
A ka rabu da ita.
Daga magana kai ka Garba da Allah.
Allah ka rabu da ita, tana da aure tun da ka faɗa.
Baiwa Allah, daga yin magana sai ki daura wa kanki aure?
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, kaga kwana gidan mijina nan, gidana zan shiga, kar ka haɗa ni masifa da mijina, na gaya ma ni matar aure ce.
In baiwa Allah. To Allah to annabi ki tsaya ki saurare, wallahi karki tsammanin ni ba, wallahi zaki tunanin karki tsammanin irin alhazawan nan ne na birni da suke yawan tsaye irin tsaye da mata akan titi, wallahi ba haka nake ba Allah.
Na riga na gaya ma matar aure ce ni, sai ka yi haƙuri.
Alhaji.
Ke wallahi zan fasa maka baki in ka sake magana.
Tun da ka ga haka wallahi da gaske take mata auren ce.
Ƙarya ne, in ka tara kawai ta haka ne dan dai dan ta kore ni, amma ba wani aure da take wannan aure ba ta da aure.
A'a, alamunta ya nuna haka. Da gaske take.
Kai kai mata fa haka suke, haka suke dan dai kawai su dai buge maka gwiwa, ko kuma in ka tara mijin dai tana da saurayi kwakwara da suke shirin aure, amma ba wannan ba wani aure ka kai ni wannan ko tana da auren ni na son ta haka. Yawwa alhamdulillah.
Alaikum assalam. Lafiya lau. Na gajiya.
Hawwa'u na nan?
Eh, tana ciki.
Wallahi ina ganin shikenan, alhamdulillah ina ga zan same ta. Kaga gidan talakawa take. Ka gani?
A'a.
Ka gani? Ka shiga?
Ni a kaga kar ka sakankance da wannan. Bata ga motar da muke ba da kuma kamala da komai da yanda muke, amma kuma bata tsaya ta saurare mu ba. Har ma ka wannan wai dan gidan waye waye tsaya yana abun nan ka kawai.
Kai Sale, ƙwace gori ba hannun kuturu ba aiki ba ne.
Alhaji. Mu je dan Allah kai raba su tafi.
Ba kuma ai na ga gidan.
Ke kuma ina zaki haka na ga kina ta shiri?
Amma dai kamar daga Islamiyya na ganki ko? Kuma kin san babu kyau yawan tambaya.
In ji wa ya gaya miki?
Ai na ji a wa'azin Malam Umar Sani Fage ne ya ce babu kyau ka tambayi mutum ina za shi ko kuma daga ina ya fito. Saboda in baya son ya faɗa maka zai iya maka ƙarya. Daga ina haka kike?
Wallahi wasu mutane ne suka dinga bina, kawai sai na ce bara in faɗo cikin gidan nan. Na gaya mashi ni mata aure ce, ya daina bina. To idan na je gida zai iya ja min masifa, kawai sai na faɗo cikin gidan nan.
Au shi ne kika harbo shi gidan nan?
Ah, laifi na yi?
Ba laifi. Bari ki gani ma ai tashi zan yi in fita sai mu haɗe.
To me ya zafi haka? Ai ƙara mu fita tare. Ba za ki bar ni nan ba. To,
Ya dai?
kai ne a kicin?
Ƙwarai, ni ne a kicin.
Yanzu dan Allah salon ka ja min zagi a mutane a ce mijina ma shi ke min girki?
Ko kuma ki ƙwace min yabo ba? Kar a ce ina taya mata ta girki.
To shikenan na ji. Yanzu mai guri ya zo, mai tabarma ya naɗe. Bari in shiga cikin ajal littattafai na sai in zo in karɓe ka.
Ki ajiye littattafai, ki ɗauki kujera, ki zo ki zauna, ki sha kurmin ki, yau ni zan girki.
Gaskiya ne, ashe yau za mu ci girki.
Ƙwarai kuwa, gashi ma ya kusa nuna.
To shikenan, bari in fito.
Yawwa.
Alhaji, lafiya?
Wani abu ne?
Na ga kamar baka da niyyar kwanciya kai bacci.
Ba na jin shi Sadiya.
Baccin? Haba Alhaji, in ka kwanta ku ai za ka yi shi.
Ki kwanta ki barcin ki, Hajiya. Ki damu.
Baiwa Allah, dan Allah dan Annabi ki tsaya ki saurare ni. Idan kika saurare ni za ki fahimci abin da na zo miki da shi.
Wani rashin adalci ne malam da zaka biyo ni har gidan aure na?
Dan Allah dan Annabi baiwa Allah kada ki tafi. Wallahi dan baki san irin ƙaunar da nake miki ba ne. Allah in ki san irin yadda nake ƙaunar ki ba za ki faɗi wannan magana ba.
Ta ya za a yi in saurare ka? Wallahi maza ka bar ƙofar gidan nan.
To shikenan zan tafi, amma ki sani ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki har abada.
Ya zanye da raina, ya zanye da raina.
Ya aka yi?
Sale.
Na'am.
Akwai matsala.
Me faru?
Labi cayawa ta idan ban bar ƙofar gidansa ba za ta yi min ihu.
An ɗauko hanyar samun matsala. Kaga abin da ya kamata yi? Bar matan nan.
Wallahi Allah ba zan iya ba. Allah ba zan iya ba.
To yanzu menene abin yi?
Mu je gidan su Hauwa sai in ƙara mata kuɗi shin ta zo ta shawo min kanta.
Hauwa tana cin kuɗi fa. Wallahi Hauwa lasa take.
Ta inda aka hau ta nan ake sauka.
To shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ina roƙonka. Allah ka raba ni da masifar mutumin nan.
Ya zanye da raina, ya zanye da raina, ya zanye da raina.
So, kina ji? A jawankin nan. Na kawo miki romo ki sha. Kin san jiya a dalilin ki ₦50,000 na samu?
Dalili na kuma?
Ina alhajin nan da kika ce yana ta binki kika faɗo gidanmu. To ai ba kowa ba ne face Alhaji Sammani mai dala. Kafa da kafa in gaya miki ya kawo miki alkhairi yarinya kin kusa yin kuɗi.
Ta yaya?
Gidanmu suka zo neman ki. Na ce mishi ni ba fa a nan gidan kike ba. Kuma na ce mishi ke mata aure ce, amma ya matsa ya ce mishi kwatancen gidanku, ni kuma na mishi kwatancen gidanku ya ban 50,000.
Yanzu dama ke ce ki kwatanta masa gidana, wannan wani irin abu ne Hawwa'u?
Haba Karima. Ba ni fa da zaɓi. ₦50,000 mutumin nan ya bani, ta yaya za a yi niki mishi kwatancen gidanku kuwa?
Yanzu ko 100,000 aka baki ya kamata ki nuna gidana har wani namiji ya biyo ni?
Idan ya zo wai sace ki zai yi? Kina fa da zaɓi. Idan ya zo ki saurare shi ko kar ki saurare shi wannan duk ɗaya, amma ni ba ni da zaɓi akan ₦50,000 Karima.
Amma dai kin san ina da miji ko?
Karima kike ko wace ce? Kina dai da abokin zama. Ai miji wanda zai hutashe da matar shi, ai shi ake kira da miji. Ba irin mijinki ba.
Ba za ki san waye miji ba, tunda baki da shi baki san darajar shi ba, shi yasa ke wulaƙanta shi.
Kin ga, ni fa ban wulaƙanta aure ba. Kawai dai ni ba zan miki bakin ciki ba ne, sai dai ki wa kanki bakin ciki. Saboda wannan mutumin da kike gani ɗumbin dukiya yake da shi ba ɗan kaɗan ba. To wallahi shashanci ne dai ki kau da kai daga irin wannan garaɓasar.
Garaɓasa? Kamar ya garaɓasa?
To wannan mutumin, Karima in kika aure shi, to ai kin tsunduma cikin daula kenan har abada in gaya miki.
Yanzu Hauwa ki zo har gidan mijina ki kawo min tallar wani namiji ba kunya ba tsoron Allah.
To wai kunyan menene a ciki? Sai ka ce wanda na kawo miki tallan kwarto? Shi ma fa auren ki yake son yayi.
A gaskiya Hauwa'u kalmominki suna ƙona min rai.
Ni fa sai dai ki haƙuri saboda tun da kin san cewa ni ba na ɓoye-ɓoye a cikin al'amurata. Harka ce ta ɓaro-ɓaro ga ta nan a fili.
Babu ruwana da ɓaro-ɓaro ɗinki idan har kika sake kawo min zancen wannan mutumin wallahi sai na kai ki Hizba.
Hizba kuma insha Allahu ba zan ƙara kawo miki wannan maganar ba. Amma idan kika yanke shawarar fita daga wahala ki faɗa daula. Kina da lambar wayata. Ai za ki iya ɗaukan waya ki kira ni shi kuma a kowane lokaci yana nan yana jiran ki.
Wallahi har abada ba za ki ƙara ganin wayata ta kira ki ba idan har akan wannan abu ne. Kuma ina so daga yau kar ki sake zo mai gida da irin wannan magana don haka ki tashi ki fita.
Ai ni da ke ba za mu samu matsala sai na riga na gama aiki kuma na ci kuɗi na kin ga tafiya ta an jima bismillah.
Tun da kaga ta ƙi ba da haɗin kai, yarinyar nan ba mai kwaɗayi ba ce, ko ba haka ba, tana son mijinta. Abin da nake so ka gane ka fahimta, ka rabu da ita, ga 'yan mata nan burjik a gari, ka je ka duba wacce kake so.
Wato Allah, me yasa kake irin wannan magana ne? Dan me zaka ce in batta?
Wallahi ba zan iya rabuwa da yarinyar nan ba. Ta shiga raina. A shirye nake wallahi da in kashe ko nawa ne don in mallaki yarinyar nan. Allah ka ji na ga maka sani.
Wane ne ya ce ba za ka iya kashe kuno ba ne? Abin da nake so ka gane, matsalar nan ba matsalar kuɗi ba ce, matsala ce ta so. Tana son mijinta. Fakat.
Ba ta karo da manyan kuɗi ba ne Allah. Wallahi a shirye nake da in maka mata miliyan 1 in gigita ta. Ka san ku miliyan 1 ta isa wallahi ta kaɗa tunaninta nan da nan ta soya mata tunanin.
Miliyan guda?
Kwarai da gaske.
Siyanta za ka yi?
In ma sayan ne ai sai in saya. Allah wallahi kai ka fi kowa sanin cewar duk abin da nake so bai mun tsada.
Amma miliyan 1 ta yi yawa.
Ka san dai muna magana cinikin Fagi Nigeria Limited ko? Ka san kuma ciniki yayi nisa.
Wannan ai tayawarka na ƙarshe da abin da ka faɗa na tabbata sai sun sallama maka wannan kamfanin.
Ka san tsakaninmu da Alhaji Ɗarimi muna cinikin Ɗarimi Plaza da shi ko?
Wannan ai ka daɗe kana kwaɗayin ta ai waye bai sani ba.
A nan kaɗai kansa ka san ko a wajen Alhaji Ɗarimi wajen Plaza sa ka san magana ce ta ɗaruruwan miliyoyin nerori, ba a magana ta sayan kamfanin Fagi Nigeria Limited. Wallahi Salisu, a shirye nake da duka in sarayar da waɗannan saboda Karima. Allah ka ji na gama.
Gani ɗaya kacal? Kallon farko? Haɗuwar farko?
Dan baka ji abin da nake zuciyata ba ne. Allah dan baka shiga zuciyata ka ji yadda nake ji ba ne.
To amma ni abin da nake so ka gane ka fahimta ko ba ka ba. Yarinyar nan ga yanda aka ƙare da ita a zuwa na ƙarshe. Ta wace hanya za ka ba ta miliyan 1? Ka san ga alwashin da ta ci matsawar aka sake komawa ƙofar gidan nan.
Ah, ai, ba sai mu tafi da Ma'azu ba. Alƙur'an muna zuwa da Ma'azu muka yi fakin ƙofar gidan muka jira shi sakaran mijin ya fita. To ba sai na ƙarasa ƙofar gidan da kaina ba sai in tura Ma'azu da miliyan 1.
Alhaji.
Allah. Kai dai ka taya ni addu'a Allah ya bani, Allah ya bani Karima.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dala nan ne gidan Badamasi?
Eh, nan ne.
Dama Hajiya Sa'a ce ta turo ni.
Okay. Lafiya?
In dama saƙo ta bayar aka miki.
Saƙo?
Mm.
Wani irin saƙo?
Akwai wata farar takarda a ciki, duk wani sauran bayanin yana ciki zaki iya duba. Sai an jima.
Ok, to shikenan, na gode. Hello? Hawa'u, dan Allah kina ina? Ina neman ki zo gidana yanzu yanzun nan dan Allah. Wallahi Hawa'u kin cuce ni, kin wulaƙanta min aure kamar yadda kika wulaƙanta min aure haka Allah zai wulaƙanta ki.
Kamanya me ya faru ke min kike ja mun irin wa'innan mugun alkaba'i?
Ya za ki raina min hankali ki nuna min baki san abin da ke faruwa baccin ke kika ɗauko masifa kika kawo min har cikin gidana.
Ni fa magana Alhaji Sammani ne. Na ɗau miki alƙawari yanda Annabi ya bar gidan duniya ban ƙare miki maganarsa. Ba abin da ya dame ni.
Ba so nake ki daina yi min magana shi ba, ina son ki dakatar da shi ya daina bina. Idan har bai daina bina ba wallahi daga ke har shi sai na kai ku kotu.
Dawowa ya ƙara yi?
Gashi nan. Miliyan 1 ne ya aiko man da shi.
Au, dama kuɗi ya aiko miki da shi?
Kina da masaniya haka kenan.
Ya kira ni a waya. Da ya kira ni a waya sai yake ce min wai yana son ya aiko miki saƙo amma bai san ya za a yi ki ansa ba. Ni kuma sai na ce idan ya tashi aiko miki da saƙon ya ce in ji Hajiya Sa'aya, na san tabbacin cewa za ki ansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hauwa, sai na yi ƙarar ku a kotu saboda kotu ta shiga tsakanina da ku.
Ke Karima, sa idonki cikin idona kuma ki saurari abin da zan gaya miki. Ki daina wani tunanin cewa wai za ma ki kai mu kotu da ni da Alhaji Sammani. Saboda idan ku kika ce za ki kai mu kotu, na rantsi da Allah Alhaji Sammani sai ya ɗiyo miki lauyoyi 100. Kuma ni da ke haka zai yi farfesun mu a cikin tsakiyar kotun nan.
Idan zai ɗauko lauyoyi 1000 ba abin da ya dame ni ba ne ba, saboda ni na dogara ga Allah ba akan wannan dogara ba.
Sai ki dinga addu'a Allah ya fidda ke cikin halin da kike ciki. Ko ba haka ba? Amma ba wai za ki dinga tunanin wai za ki kai mu kotu ba. Ke wallahi Alhaji Sammani in dai akan maganan nan ne ya wuce tunanin ki nesa ba kusa ba. Gwara ma ki daina wani tunanin kotu.
Wannan ke kika san shi, ki ɗau kuɗin shi, ke kika san inda zaki je ki gan shi, ki mayar mai da kuɗin shi. Idan ya mallaki duniya na fi son mijina da shi.
Anya Karima kina cikin hayyacinki kuwa? Yanzu naira miliyan 1 za a maida ta?
Hauwa, dan Allah ki ɗauki kuɗin nan ki fita, kar mijina ya dawo ya san halin da ake ciki. Jaza min masifa, ina zaman lafiya, dan Allah ki ɗau kuɗin nan ki fita.
Ki tsaya ki saurare ni ki ji abin da zan gaya miki Karima. Kin ga miliyan 1 ba nan kusa yake ba. Kake tunanin maida kuɗin nan. Kuma ba fa ke kika kira Alhaji ba kika roƙe shi ba fa. Shi ya niyya fa ya ɗauki kuɗin nan fa ya baki.
Tashi ki fita. Ki tashi ki fita ki bar man gidana na ce.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.